Hukumar shirya jarabawar shiga jami'o'i da makarantun gaba da sakandare ta ƙasa, wato JAMB, ta bayyana cewa dukkan ɗalibin da ya ga an rubuta cewa har yanzu ba a sake sakamakon jarabawarsa ba, to hakan yana nufin shekarunsa ba su kai ya rubuta jarabawar ba. Shugaban hafsan sojojin Najeriya ya bayyana buƙatar da ke akwai wajen ganin dakarun Najeriya sun sake matsa ƙaimi don kawo ƙarshen harkokin 'yan ta'adda da sauran ƙalubalen tsaro da ya shafi ɓangarori daban-daban na ƙasar nan. An fara ɗaukan matakai da za su taimaka wajen bunƙasa harkokin samar da dabarun aiki a ɓangaren harkokin koyarwa don kyautata harkokin ilimi a ƙasar nan. Jama'a masu kallo da sauraron labaran gidan talabijin na NTA Hausa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a labaran namu na wannan lokaci. Sunana Yusuf Umar, ga cikakkun labaran. A wani yunkuri da ake ci gaba da yi wajen ganin an samar da sababbin dabarun sanin makamar aiki tare da tafiyar da ayyukan koyarwa tare da zamani da kuma irin halin da aka tsinci kai a ciki, ya sanya gwamnatin tarayya ke ɗaukan wasu sababbin dabaru da za su taimaka wajen haɗa harkokin samar da horon koyarwa da kuma abubuwan da za su bunƙasa harkokin samun guraben aiki yayin da ake amfani da ƙwarewa, don hakan ya taimaka wajen kyautata harkokin koyarwa baki ɗaya. Hukumar da ke kulawa da harkokin koyarwa ta ƙasar nan ita ce ta ɗauki wannan mataki yayin wani babban taro da aka gudanar da ke da zummar ganin ana samar da ɗalibai da ke kammala karatu waɗanda za su iya samun wasu ƙarin abubuwa da suka koya da za su iya dogaro da su don samun aikin yi ko kuma dogaro da su wajen ƙara musu tagomashi a damar da suke da ita wajen samun guraben aiki.
Ministan ƙasa a ma'aikatan ilimi, Farfesa Suwaiba Sa'id Ahmad, tare da shugabannin kwalejojin ilimi a Najeriya sun amince cewa horar da malamai dole ne da kuma dabarun aiki a zahirce domin samun ƙwarewa. Sun lura cewa baiwa malamai masu tasowa ƙwarewar aiki, sana'o'i da fasahar zamani ba wai kawai zai inganta yadda ake koyarwa a aji ba, har ma zai faɗaɗa damar samun ayyukan yi a cikin harkar ilimi. Kwamitin ya buƙaci a sake fasalin manhajar karatu gaba ɗaya, ya ƙarfafa haɗin gwiwar da masana'antu da kuma inganta tsarin samar da kuɗi domin tabbatar da cewa horar da malamai tana tafiya daidai da sauye-sauyen duniya da kuma manufofin ci gaban ƙasa.
Hukumar da ke shirya jarabawar jami'o'i da sauran makarantun gaba da sakandare ta Najeriya, wato JAMB a taƙaice, ta yi ƙarin haske inda ta bayyana cewa dukkan ɗalibi da ya je duba sakamakon jarabawarsa ya ga an rubuta cewa har yanzu result ɗinsa ba a sake shi ba, to hakan na nufin cewa shekarunsa ba su kai ya rubuta wannan jarabawa ba, wato bai kai shekaru 16 da haihuwa ba daga nan zuwa ranar 30 ga watan Septemban wannan shekarar. Jami'i da ke magana ɓangaren harkokin watsa labarai na hukumar ta JAMB, Dr. Fabian Benjamin, shine ya bayyana haka da sakamakon irin kace na ce ko musanyar yawu da ake samu a tsakanin al'umma, inda wasu suke tunanin cewa wannan al'amari wani matsala ne na na'ura. Dr. Fabian Benjamin ya tabbatar da cewa dukkan ɗalibin da bai kai shekaru 16 ba daga yanzu zuwa 30 ga watan Satumban 2026, to dokar da ta samar da hukumar bata ba shi dama ya sami damar rubuta jarabawar ba ko kuma samun gurbin shiga jami'a a ƙasar nan. Ya ce dukkan ɗalibi da ya sami yana ana samun irin wannan dama ne kawai ga waɗanda ba su kai shekaru 16 ba, idan an musu wani gwaji na musamman da ya tantance su ya kuma tabbatar da cewa sun sami maki 320, wanda shine kaso 80 cikin 100 A gwajin da aka shirya musu na musamman da ke nuni da irin tsananin basirar da suke da ita, duk ko da ƙarancin shekarunsu. Ya ce a irin wannan hali ne kawai ɗalibi da bai kai shekara 16 ba yake samun wannan dama ta rubuta wannan jarabawa tare da samun gurbin shiga jami'a. To yanzu kuma sai labaran jihohi, inda za mu fara leƙawa jihar Kano. Mu tafi kuma majalisar dokoki ta jihar Kano, inda ta bayyana saƙon da Gwamna Abba Kabir Yusuf ya aika mata da shi, da ya buƙaci majalisar ta tantance tare da amincewa da Sule Garo a matsayin sabon mataimakin gwamnan jihar Kano. Wakilarmu Samira Hamisu Shira ta bayyana mana cewa majalisar ta kafa wani kwamiti na musamman don gudanar da aiki tukuru wajen ganin an amince da wannan buƙata ta gwamnan. Har ila yau, majalisar ta amince da wani ƙudiri na samar da gyare-gyare ga ɓangaren harkokin shari'a ko kotun ɗaukaka ƙara na shekarar 2026.
Ofishin mataimakin gwamnan jihar Kano ya sami gibi bayan murabus ɗin Aminu Abdulsalam a watan da ya gabata. Dangane da tanadin sashi na 191 ƙaramin sashi na 3 na kundin tsarin mulkin Najeriya na shekara ta 1999 wanda aka yi wa gyara, Gwamna Abba Kabir Yusuf ya turo sunan Murtala Sule Garo Majalisar Dokokin Jihar Kano, tsohon kwamishinan harkokin ƙananan hukumomi, domin a tantance shi ya cike wannan gibi. Daga bisani aka kafa kwamitin wucin gadi domin tantance shi tare da umarnin su gabatar da rahotonsu a gaban majalisar cikin kwanaki 5. A wani ci gaban kuma, majalisar ta zartar da dokar kotun ɗaukaka ƙara ta shari'ar Musulunci ta shekara ta 2026. Har ila yau, an kira dokar da ta kafa hukumar alhazan jihar Kano domin yi mata gyara ta zo daidai da zamani.
Wannan doka ta mulkin soja, muke kira ga wani gida mai albarka da amince da wannan doka da kuma mata gyara zuwa yanzu abubuwan ci gaba da samu a cikin rayuwa da rayuwar yau da kullum, kuma abubuwa da mata musamman ga mulkin wata kotu.
An ɗage zaman majalisar zuwa ranar Litinin 27 ga watan Afrilun shekara ta 2026. Daga Majalisar Dokokin Jiha, Samira Hamisu Shira.
A wani yunkuri da take ci gaba da yi wajen ganin ta dakatar da shigowa da kayayyaki da suka jibanci harkokin madara da ma kayayyakin abin da ya shafi ci na kayayyakin kiwo, ya sanya gwamnatin tarayya ta shirya wani tsari na musamman na kimanin shekaru 6 da zai taimaka wajen daƙile wannan matsala. Wannan al'amari ne ya sanya wani kwamiti na musamman ya kai wata ziyara jihar Kano.
Rashin isasshen madara da kuma rashin wadatacciyar lafiyar dabbobi wanda wannan manomi Adamu yake fama da shi a baya, yanzu hakan ya canza sakamakon taimakon da ya samu daga L-PRES Initiative, wanda tallafin ya haɗa da ingantaccen abinci, kula da lafiyar dabbobi da kuma ingantattun wuraren kiwo.
Tana tallafa mana 100%. Muna jin daɗi da taimakon da aka ba mu, gudunmuwa da wayan mana da kai da abin da ake kawo mana tallafi, wani ma ba mu zata ba za a kawo mana.
Mu a nan muna samar da madara ta shanu, za a kawo mana, mu kuma za mu siya, za mu safarta ta, za a yi yogurt, har fura ma duk ana iya yi a nan gurin.
A wuraren da aka ziyarta, tawagar ta duba ayyukanta, ta lura da gagarumin ci gaba da ake samu, wanda suka haɗa da hanyoyin zamani na kiwo kamar na'urar inganta haihuwar dabbobi, samun kayan aiki da dabarun kiwo na zamani, wanda ya nuna cewa manoma na samun ƙarin amfanin gona tare da rage asara.
Mun zo cluster, wato sashi-sashi da muke taimakawa makiyayanmu da abun sarrafa abincin dabbobi da kuma harkar ruwa za mu ba su. Nan kuma mun zo nan inda ake wato ake karɓan madara ana sayarwa wayanda suke maida ta yogurt da sauransu.
Yayin da tallafin ya kai rabin wa'adin da aka ɗauka domin taimakawa manoman Najeriya, Wannan mataki na nuna yadda fannin kiwo ke sauyawa daga tsarin gargajiya zuwa ingantaccen tsari da ke samar da riba. Ga manoma irin su Adamu, tsarin a bayyane yake: abin da yake kasancewa ƙalubale a da, yanzu yana komawa tsarin da yake aiki yadda ya kamata. Fatima Sanusi Ƙaraye, labaran NTA.
Kada manta, labaran da rahotanni na zuwa muku ne daga nan gidan talabijin na NTA Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja. Kafin mu ci gaba, ga waɗannan saƙonni.
Albishirinki, albishirinki, shin kin san wainar da ake toyawa a unguwar nan tamu?
Dan Allah Aisha, raba ni da zancen zolaya irin naki.
Ai ba zancen zolaya ba ne. Da safen nan na kai Habibu asibitin shaka tafi. Na tarar an sabuntar da shi shar.
To mai sabuntan gini da kayan aiki, babu ƙwararrun ma'aikata.
Sha kuruminki, an samar da ƙwararrun ma'aikata a wadace. Su suka duba Habibu ma, sannan suka bashi magani. Nan na tarar da ƙawata Mabaruka ta haihu lafiya ƙalau cikin ƙoshin lafiya.
Lallai an samu sauyi a asibitin kula da lafiya a matakin farko.
Cibiyoyin kula da lafiya a matakin farko na nan kusa da ku. Ku zama wayayyu kamar Aisha. Ku san inda asibitin kula da lafiya a matakin farko suke. Ku amince da nagartar aikinsu. Ku garzaya gare su.
Shi ne a sani, a amince, a je. Wannan saƙo ne daga Hukumar Kula da Lafiya a Matakin Farko ta ƙasa, NPHCDA.
Ke ke da gaskiya, amma banki zai ce surukin ki ke da gaskiya. Kawaici ne.
Ya san cewa ki iya fita da daddare, za ki iya fita da safe, za ki iya fita da yamma.
Makwabci ne fa zai hukunta ɗan nan, kuma ma shi uban zai je ma ya gode ma makwabcin, amma ba da rayuwar nan.
Me a ciki dan ka fita da matarka, ka je ka haɗu da budurwanka? Ai budurwar za ta noƙe ne kawai ta nuna.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta ɓullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta ɓullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce, ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne.
To madalla, barkanmu da dawowa. Shugaban rundunar tsaro ta Najeriya, General Olufemi Oluyede, ya sake jaddada buƙatar ke akwai ga jami'an Najeriya da su ci gaba matsa ƙaimi tare da ninka gudunmawar da suke bayarwa wajen ganin an kawo ƙarshen matsaloli da ya shafi harkokin 'yan ta'adda, barayin daji da sauran matsaloli na tsaro da ya shafi ɓangarori daban-daban na ƙasar nan. Shugaban rundunar ta Najeriya ya bayyana wannan buƙata ne yayin da ya kai wata ziyarar aiki shalkwatar rundunar haɗin gwiwa ta sojin ta jami'an tsaron Najeriya da ke gudanar da ayyukanta, inda da ake wa lakabi da Operation Fansar Yamma, da ke garin Gusau ta jihar Zamfara. Ga ci gaban rahoton.
Wannan ita ce ziyarar aiki ta farko da shugaban hafsan tsaron Najeriya ya kawo a jihar Zamfara tun bayan naɗa shi da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya yi a ranar 30 ga watan Oktoban shekara ta 2025. Yayin da yake jawabi ga jami'ai da sojoji a sansanin, Janar Olufemi Oluyede ya buƙaci da su ci gaba da ƙoƙarin da suke yi su kuma tsaya tsayin daka wajen yaƙi da 'yan bindiga da sauran miyagun laifuka da ke barazana ga zaman lafiya a wannan yanki. Shugaban hafsan tsaron dai ya yaba wa sojoji bisa jajircewarsu, ƙwazo da sadaukarwa da suke yi wajen gudanar da aikinsu, inda ya ba su tabbacin inganta jin daɗinsu, kayan aiki da sauran tallafin da zai ƙara masu ƙarfi a fagen daga. Haka kuma ya yaba wa ƙoƙarin gwamnatin Gwamna Dauda Lawal bisa ci gaba da tallafawa hukumomin tsaro, tare da kira ga al'umma da su ba jami'an tsaro haɗin kai ta hanyar bayar da sahihan bayanai akan lokaci. Ziyarar dai na daga cikin matakan da hafsan sojin tsaro na Najeriya ke ɗauka domin tantance ayyuka da ake yi, ƙarfafa haɗin kai da inganta dabarun da za su kawo ƙarshen matsalar tsaro a yankin arewa maso yamma. Bello Sani Maradun, labarun NTA.
An sake jaddada buƙatar da ke akwai wajen ganin ana ci gaba da ɗaukar nagartattun matakai da za su taimaka wajen bunƙasa tabbatar da harkokin samar da zaman lafiya da kuma wadataccen abinci a tsakanin al'ummar ƙasar nan. Wannan shine babban maudu'in da aka mai da hankali a kai yayin wani babban taro ko mako na ƙungiyar nan da ke kulawa da harkokin masu watsa labarai na kafofi da sauran ma'aikatu da kafofi masu zaman kansu da ake lakabi da NIPR a taƙaice, wanda aka gudanar a jihar Kaduna.
A wannan sabon zauren taro da aka ƙaddamar, wakilai daga sassa daban-daban na Najeriya sun hallara domin makon taron shekara-shekara na Cibiyar Masu Hulɗa Jama'a ta Najeriya (NIPR), wani dandali da ke nufin tattauna manyan batutuwa na ƙasa da ƙasa ta hanyar dabarun sadarwa. Da taken samar da abinci daga manufofi a takarda zuwa abinci a teburi, mahimmancin hulɗa da jama'a, masu ruwa da tsaki sun bayyana cewa ingantattun dabarun hulɗa da jama'a na da matuƙar muhimmanci wajen tabbatar da ɗorewar wadatar abinci da zaman lafiya a ƙasa.
We have taken bold steps to confront this challenge with the seriousness it demands.
Mahalarta taron sun kuma nuna ƙwarin gwiwa kan cewa dabarun shawo kan rikice-rikice da kuma tsarin yaɗa labarai mai kyau na iya inganta martabar Najeriya a idon duniya.
Waɗanda suka sawo wannan taro su koyi wani sabon darasi da za su dinga amfani da shi a gida, a jihohinsu, a ƙananan hukumominsu ko kuma a zonal level, wanda zai taimaka gaya wurin canja yanayin aikin jarida a Najeriya baki
Kuma kamar yadda taken wannan shekara shine abinci da kuma tsaro. So muna so mu ga dangantaka yadda za a inganta harkar noma, yadda za a inganta harkar tsaro, yadda za a samu a ci gaba da harkar noma yadda kowa zai amfana, ƙasa ta haɓaka.
A halin da ake ciki, Najeriya na shirin karɓar baƙi daga kusan ƙasashe 126 a taron hulɗa da jama'a na ƙasa da ƙasa da za a gudanar a watan Nuwamba na wannan shekara. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Nura Isa, labaran NTA.
Yanzu kuma sai ɓangaren harkokin siyasa, amma a jihar Jigawa, inda jam'iyya mai mulki a jihar Jigawa ƙarƙashin jagorancin Malam Umar Namadi yake ci gaba da samun tagomashi na sake samun ƙarin mambobi da ke shigowa jam'iyyar ta APC a jihar ta Jigawa, al'amarin da ke nuni da irin ƙara ƙarfi da jam'iyyar ta APC ke yi a jihar. Waɗanda suka bar wasu jam'iyyu suka dawo jam'iyyar ta APC a jihar Jigawa a wannan karan sun fito ne daga ƙaramar hukumar Taura, inda suka jaddada aniyarsu na ci gaba da yin dukkan mai yiwuwa wajen ganin cewa sun bayar da gudunmawa wajen ganin jam'iyyar ta APC ta ci gaba da samun tagomashi. Sani Labaran Salisu na da ƙarin bayani.
Kimanin mambobin jam'iyyun adawa kusan 4,000 ne suka sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Taura, wani ci gaba da ake kallonsa A matsayin babban ƙarin ƙarfin siyasa gabanin zaɓukan gaba. Wannan sauyin sheƙa mai muhimmanci, ƙarƙashin jagorancin tsohon jigo a jam'iyyar PDP kuma tsohon ɗan majalisa Safiyanu Ubala Taura, ya zo daidai da ƙaddamar da sabon sakatariyar APC a yankin. Da yake jawabi ga taron ɗimbin magoya baya, Gwamna Umar Namadi ya bayyana wannan lamari a matsayin wata alama ƙarara ta yadda jam'iyyar ke ƙara samun karɓuwa a faɗin jihar, yana mai cewa sabbin mambobin na wakiltar babban ƙarfin siyasa a Taura da Ringim. Shugaban jam'iyyar APC na jihar, Ahmad Garba, ya danganta ƙaruwar sauya sheƙa da ayyukan gwamnati masu amfani ga jama'a, ciki har da dawo da wutar lantarki a Taura bayan fiye da shekaru 10. Da yake magana a madadin waɗanda suka sauya sheƙar, Safiyanu Ubala Taura ya yi alkawarin cikakken goyon baya ga gwamnatin tare da ƙudurin wayar da kan jama'a domin tabbatar da ci gaba da nasarar jam'iyyar. Taron ya jawo dubban magoya bayan jam'iyyar, lamarin da yake ƙara nuna yadda tsarin APC ke ƙara faɗaɗa a jihar Jigawa. Masu lura da al'amura.
Duk wani surutu da ake, waɗansu mutane sun bar APC, waɗannan mutane kaɗai da muka karɓa a ƙaramar hukumar Taura sun shafe kowa daga cikin Najeriya. Mutanen da waɗannan mutanen za su kawo APC, wallahi gabaki ɗaya mutanen da aka ce sun daga APC ba su kawo rabin su a duk ƙananan hukumominsu. Saboda haka muna godiya ga Allah, waɗannan al'umma da kuka shigo yau, muna godiya gare ku, kuma muna ba ku tabbaci cewar jam'iyyar APC yau da ku da ni da muka fara APC duka ɗaya muka APC.
Tsarin da kake yi da gwamnatinka da ya ƙarƙashin ayyuka yana sai a wannan gwamnati suke ganin ya kamata su zo su taya ka saboda abubuwan da kai masu a wannan ƙaramar hukuma ta.
Masu lura da al'amura na cewa na iya sauya fasalin siyasar jihar matuƙa yayin da jam'iyyar mai mulki ke ƙara samun ƙarfi. Ƙarshen rahoton kenan, Sani Labaran Salisu a labaran NTA.
To har ila yau muna jihar ta Jigawa, inda yanzu kuma za mu kalli ɓangaren harkokin kiwon lafiya, inda gwamnatin jihar Jigawan ƙarƙashin jagorancin Umar Namadi ta bayyana a hukumance karɓar babban asibitin nan ko jami'ar nan da ake yi wa lakabi da Jami'ar Khadija da ke Majiya, inda gwamnatin ta karɓe ta ta kuma maida mata suna, wato jami'ar da za ta kula da bunƙasa harkokin kiwon lafiya a jihar ta Jigawa. Wannan wani yunƙuri ne da ake gani na bunƙasa harkokin kiwon lafiya tare da samar da horo nagartacce ga jami'ai da za su yi nazarin harkokin kiwon lafiya don bunƙasa harkokin kiwon lafiya a jihar da ma ƙasa baki ɗaya. Sani Labaran Salisu na da ci gaban rahoton.
Gwamna Umar Namadi ya amince da gina ƙarin hanyoyin mota tare da inganta samar da wutar lantarki da ruwa domin samar da muhimman kayayyakin more rayuwa da za su taimaka wajen inganta koyo da koyarwa a cikin jami'ar. Kwamishinan Ilimi Mai Zurfi, Farfesa Isa Yusuf Shama, ya ce gwamnatin jihar na kuma duba yiwuwar ƙulla haɗin gwiwa da manyan jami'o'in ƙasashe domin inganta matsayin ilimi da kuma mayar da jami'ar cibiyar ƙwarewa. Wannan taro ya nuna nasarar kammala wani tsarin sauyi na tsawon shekaru 2 wanda ya haɗa da miƙa mallakar jami'ar daga hannun Alhaji Musa Majiya zuwa gwamnatin jihar Jigawa. Gwamna Umar Namadi ya sake jaddada ƙudurin gwamnatinsa na sauya jami'ar zuwa ɗaya daga cikin manyan cibiyoyin koyar da harkokin lafiya a Najeriya, tare da baiwa mataimakin shugaban jami'ar tabbacin cikakken goyon baya da gwamnati domin cimma wannan buri. A halin yanzu, jihar Jigawa na ɗaukar nauyin ɗaliban likitanci. Kafa wannan jami'a na da burin cike wannan gibi ta hanyar samar da wata hanya a cikin gida domin horar da likitoci da sauran ƙwararrun ma'aikatan lafiya.
We are also doing everything possible to ensure that this university become one of the first-class university, not only in northern Nigeria, but in Nigeria in general.
Tabbatar da duk abubuwan da a tabbatar ta Fuskar inganci, girma da kuma ganin an tallafa ita ne makarantar, wadda haka ne ya sa har mai girma gwamna ya sahale a sai wannan makaranta domin gwamnatin jiha ta da ita gwamnatin nazarin harkokin kimiyyar lafiya da dangoginta. Mai girma gwamna ya ba da ya amince wajen gudanar da abubuwa masu yawa domin farfaɗo da inganta wannan makaranta.
Masu ruwa da tsaki a ɓangaren ilimi sun yaba wannan shiri, suna mai bayyana shi a matsayin mataki mai hangen nesa wanda zai sauya fasalin harkar ilimi a jihar Jigawa. Ƙarshen rahoton kenan, Sani Labaran Salisu a labaran NTA.
Shugaban ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu, Rayyan Hussaini, ya ƙaddamar da sabbin zaɓaɓɓun mambobin kwamitin zartarwa na ƙungiyar kocin ƙwallon ƙafa ta Najeriya reshen Kaduna ta Kudu. Kwamitin, ƙarƙashin jagorancin shugaba Coach Bala Bali, ya karɓi takardar shaidar nasarar zaɓen yayin bikin. Shugaban ƙaramar hukumar ya tabbatar masu da ci gaba da goyon bayan gwamnati wajen bunƙasa harkar ƙwallon ƙafa a yankin. Haka kuma ya bayyana cewa Gwamna Uba Sani ya amince da kafa cibiyoyin wasanni na musamman a sassa daban-daban na Kaduna ta Kudu. A cewarsa, wannan shiri na da nufin samar da damammaki ga matasa domin gano hazaƙarsu, horas da su da kuma bunƙasa su ta fannin wasanni. Ƙarshen fassarar rahoton kenan.
Yanzu kuma lokaci ne na labarin harkokin ƙasashen waje. Don haka zan haɗa ku da abokiyar aiki Aisha Mai Garkanna. Aisha, idan kin shirya, gare ki.
To madalla, ga labarin ƙasashen ƙetare wanda ni Aisha Mai Garkanna zan gabatar. Shugaban Amurka Donald Trump ya tsawaita wa'adin tsagaita wuta da ƙasar Iran domin baiwa Tehran daman gabatar da tsari guda ɗaya yayin da tattaunawar zaman lafiya ke fuskantar rashin tabbas a Pakistan. Wannan da wasu sauran labaran ƙasashen ƙetare tare da wakilinmu Ahmad Umar Kudan.
Duk da yarjejeniyar tsagaita wuta, rikici na ci gaba, inda dakarun sojin Iran suka harbi wani jirgin dakon kaya a bakin tekun Oman, tare da hare-hare kan jiragen ruwa a mashigar Hormuz. Wannan lamari ya ƙara tayar da fargaban ƙarancin man jiragen sama a yankin Turai, tare da yiwuwar yin tasiri akan tattalin arzikin duniya baki ɗaya. Haka kuma babban jami'in diflomasiyyar Turkiyya ya bayyana cewa Isra'ila na ci gaba da shirin faɗaɗa mamaya daga yankunan Falasɗinawa zuwa ƙasashen Lebanon da Siriya. Ministan harkokin wajen Turkiyya Hakan Fidan ya bayyana cewa Isra'ila tana amfani da batun tsaro a matsayin hujja na mamaye mallakan wurare da take yi. Ya bayyana cewa matakan da Isra'ila ta ɗauka tun daga yankunan Falasɗinawa, Gaza, Yammacin Kogin Jordan da taka mamaye, kudancin Ƙudus, sannan yanzu tana nufan Lebanon da Siriya. Shugabannin duniya da jami'an gwamnati sun taru a Turkiyya domin tattauna batutuwa masu nasaba da neman maslaha don magance rikice-rikice da ke faruwa a sassan duniya. Ƙarshen rahoton kenan.
To madalla, duka-duka abin da ya sawwaka kenan a labarin ƙasashen ƙetare.
Ga kuma hasashen yanayi na ranar Alhamis 23 ga watan Afrilun shekarar 2026. To yakar abin da ya sauwaka kenan a labaran namu baki ɗaya na wannan lokaci, wanda ne Yusuf Umar na karanto. Kada ku manta, za ku iya ci gaba da bibiyar mu a dukkan shafukanmu na sada zumunta na yanar gizo.
Har ila yau kuna iya ci gaba da kallon mu kai tsaye a akwatin talabijin ɗinku ko kuma kai tsaye a wayar hannunku a manhajar nan ta Oyawatch a taƙaice. Kada ku manta, ku tabbatar kuna bayar da gudunmawa da za ta taimaka wajen haɗa kan al'ummar ƙasar nan da samar da nagartaccen zaman lafiya a tsakaninsu baki ɗaya.